Mu a gurin mu yanzu muna kallon cewar matasan jihar Kano dole mu tashi tsaye. Mu ne wa Kwankwaso da Rabi'u da Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje kallon abu ɗaya. Su ne matsalar jihar Kano, kuma su suke dagula jihar Kano, su suke dabaibaye jihar Kano. Su sun yi gwamnati sun gama, amma ba sa fatan wani mutum wanda zai kawo Kano ci gaba ya zo ya zama wani abu a jihar Kano. Kullum suna kawo 'yan ma'abban su ne, 'yan komai aka yi su uga, su suka dace da tsarin su, su suka dace da ra'ayin su, ba su yarda da demokradiyya ba. Kuma demokradiyyar nan ba wanda ya more ta a jihar Kano sama da su. Na farko dai wannan zaɓe ba sunansa zaɓe ba, sunansa jerin gwano. Dalili, a har kullum mu muna mamaki yanda za a mutum yana gudun zalunci amma shi ya ringa shirya zalunci da kansa, kuma a ringa danna haƙƙin 'yan jam'iyya, a ringa cutar da 'yan jam'iyya, kuma ba a duba da cewar PDP yanzu wannan tsarin ba shi take so ba. Bilhassal abin da yake damun PDP a jihar Kano shine wannan handama da babakere da wasu jagorori suke yi. Ma'ana lokacin da muka fito takara an tabbatar mana da cewar za a yi jam'iyyar PDP ne, ba magana gida-gida.
Honorable, kana magana akan jerin gwano, wannan yana nuna cewa baka yadda da wato zaɓe da aka kaɗa wa shugabanni zaɓaɓɓu a ƙuri'a ba kenan?
To ai shi sa na kira shi da jerin gwano. Kai a bakin ka kake cewa zaɓe, ni a guri na jerin gwano ne. Ai ba wani zaɓe. Ai zaɓe a PDP ta ba da yanci da dama. Ni in zo in sai fom matsayina na wani Rabu Yusuf Rabi Fasaha, ba ɗan gidan kowa ba, in tsaya takara delegate na cancanta su zaɓe ni, zan yi aikin jam'iyya. Na farko dai wannan zaɓe ba sunansa zaɓe ba, sunansa jerin gwano. Dalili, a har kullum mu muna mamaki yanda za a mutum yana gudun zalunci amma shi ya ringa shirya zalunci da kansa, kuma a ringa danna haƙƙin 'yan jam'iyya, a ringa cutar da 'yan jam'iyya, kuma ba a duba da cewar PDP yanzu wannan tsarin ba shi take so ba. Bilhassal abin da yake damun PDP a jihar Kano shine wannan handama da babakere da wasu jagorori suke yi. Ma'ana lokacin da muka fito takara an tabbatar mana da cewar za a yi jam'iyyar PDP ne, ba magana gida-gida. To amma da muka zo muna neman takarkarin nan na cikin shugabancin jam'iyya, sai aka wayi gari su Sanata Malam Ibrahim Shekarau da su Aminu Wali sun zo suna kuka akan su Little da su da Aminu Wali za su yi musu babakere ko kuma handama a matsayin za su cushe matsayin gida-gida. Kuma wanda wannan sai da aka zo na a jam'iyyance aka ce an hana gida-gida. To amma abin da kai ci abin kaico, mu mun saki jiki da adalci, su ma su Malam Ibrahim Shekarau da Bello ya gwarza ƙarshe sai suka koma suka yi wannan gida-gidan. Sun zo sun zauna sun raba mukaman jam'iyya, abin takaici sun raba yaransu da kuma 'yan ma'abbansu, ma'ana ba 'yan jam'iyya ba. Dan duk wanda ya tabbata a cikin wannan jerin gwano da aka yi na shugabanci da ake cewa an yi, ba mutum ɗaya wanda ya kasance ɗan takara before a kira shi a ce zo kai takara a jam'iyya. Kaga jam'iyya ta zama ba ta da ra'ayi, kawai kiran ka za a ce ungo kamar kayan aike ne, kuma duk mutumin da aka aika ai ba shi da iko, bai da dama a kai.
Honorable, kana magana akan jerin gwano, wannan yana nuna cewa baka yadda da wato zaɓe da aka kaɗa wa shugabanni zaɓaɓɓu a ƙuri'a ba kenan?
To ai shi sa na kira shi da jerin gwano. Kai a bakin ka kake cewa zaɓe, ni a guri na jerin gwano ne. Ai ba wani zaɓe. Ai zaɓe a PDP ta ba da yanci da dama. Ni in zo in sai fom matsayina na wani Rabu Yusuf Rabi Fasaha, ba ɗan gidan kowa ba, in tsaya takara delegate na cancanta su zaɓe ni, zan yi aikin jam'iyya. To abin da suke gudu shine, kuma mu abin da muke gudu ma shine, idan aka ce an tafi a wannan layi to za a kuma haifar da ɗa mara ido. Ma'ana duran da wani jagora ya bar jam'iyyar PDP za a kuma ban mana bara gurba a cikin jam'iyya, ma'ana yaran satsanin shugabanci. To wannan shi muke gudu. Su kuma abin da suke gudu shine har kullum kada su zo su bari a yi dimokuraɗiyya shugabanci ya samu na adalci, saboda suna tunanin mu in mu ne shugabanni ba za mu yarda da a kawo kuɗin zaɓe wani mutum daga kan bene ya iba ya zo ya ce ya ibi miliyan 20, wani ya ce ya ibi miliyan 100, kuma mutanen nan ko mazaɓinsu ba sa iya ci, ba sa iya cin akwatunan su. Wasu ma jagororin daga cikin su ko wurin zaɓe ba sa zuwa wallahi. Mu dai mu muke wahala a jam'iyya, mu muke haskaka jam'iyyar nan.
To Honorable, ka yi batutuwa da dama game da wannan zaɓe da aka gudanar a ranar Asabar. Kuma tuntuni dama akwai rikici na shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar PDP a jihar Kano, wanda hakan ya sa bata taɓuka abin a zuwa gani a zaɓen da aka yi na 2023 ba. Kana ganin wato me ya ja har wannan abubuwa suke faruwa?
The same problem dai shi aka kuma fadawa.
Wancan lokacin mu muka tun daga 2015 mu muke ɗawainiya da PDP. Dare dare ɗaya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo shigo, aka ce an bashi kaso 51 a cikin jam'iyya, inda shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya tsalle ce bai yadda ba, ya fita daga jam'iyya ya koma APC. To mu muna ga laifin ma da ya shafe mu shine a lokacin mun ce mu ba za mu bai PDP ba, muna nan a PDP. Wannan shi ya kawo aka yi watsi da 'yan jam'iyya wanda suka yi mata wahala. Zaɓe ya zo, Kwankwaso ya abin da yake so, shi ma ya tafi ya bari. 2023 ɗin da ta zo, Kwankwaso ya bagge wurin shugabanci, wa'anda su suka kawo wannan badakala da wannan satuka sakatsi na tsarin da PDP ta tsinci kanta a Kano. To tunaninmu hankalin mai yankan kaba ya koma garina, amma abin takaici sai mutanen suka kuma maimaita abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya. Mu a gurin mu yanzu muna kallon cewar matasan jihar Kano dole mu tashi tsaye, mu ne wa Kwankwaso da Rabi da Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje kallon abu ɗaya. Su ne matsalar jihar Kano, kuma su suke dagula jihar Kano, su suke dabaibai jihar Kano. Su sun yi gwamnati sun gama, amma ba sa fatan wani mutum wanda zai kawo Kano ci gaba ya zo ya zama wani abu a jihar Kano. Kullum suna kawo 'yan ma'abbansu ne, 'yan komai aka yi su uga su suka dace da tsarin su, su suka dace da ra'ayinsu, ba su yarda da demokradiyya ba. Kuma demokradiyyar nan ba wanda ya more ta a jihar Kano sama da su.
Amma honorable, wasu za su iya cewa sabida kayi da ka sha ya sa kake ka fito kake faɗar wayannan batutuwa a cikin jam'iyyar ta.
To ai ina ga sai ka shiga sannan za a ka da kai. Mu mun tafi za mu sai fom, amma abin da aka gaya mana ofis ɗin jam'iyya shine sai wani jagora ya turo ka ya ce je ka sai fom ɗin kujerar kaza sannan za ka sai fom. Mu kuma a gurin mu jagororin nan iyayen gidanmu ne. To amma saboda waccan maganar da aka yi na cewa da za a yi jam'iyya ba magana mai gida, shi sa ba mu ta'allaka da kowa ba, mu nema wurin kowa ba, muka nema gurin Allah kuma wurin 'yan jam'iyya. Kuma muna so mu gaya musu shine idan har zaɓe za a zo a yi, mu mun san za mu ci zaɓe don mu 'yan jam'iyya suke so, mu suke goya baya. Kuma wannan magana da muke ba muna magana da yawun Aminu Wali ko Little ba, a muna magana da yawun mu 'yan jam'iyyar PDP ne wa'anda aka sabawa. Kuma da mutanen nan da sun yi tunani, da suna da tunani wanda ya dace kafin a yi zaɓen nan, sai su kira mu su gaya mana cewa mun zo da tsari na gida-gida, mun koma tsarin da muke ganin zai fi, saboda haka duk wanda yake takara ya zo a zauna da shi ga abin da muka tsara. Idan mun gaya ma ga kujerar da muka ba ka je ka sai mun yadda da zonin. Amma ni abin takaici da zan gaya ma shine da aka yi zonin din kujera ta Kano Central, aka tabbatar ni gogar mun zaki ne. Idan na fito duk wanda ya nemi wannan kujerar zan turmushe shi. Ƙarshe zan nuna ma takarda wacce aka turo a cikin zonin din da aka yi publicity secretary na Kano Central. Amma yanzu ka tambaya wa aka ba ita, wani dan Bebeji aka ba. Kaga Bebeji Kano ta Kudu ce. Saboda kaga anan an nuna ana tsoron mu kuma ana shayin mu.
To amma honorable, wannan yana nuna cewa ba za ku iya biyayya ga sabon shugabanci na jam'iyya ba a wannan lokaci.
Eh, to ai ita biyayya zuwa take. Duk wanda ka gan shi a jam'iyya yana son a zauna lafiya, yana so a ci zaɓe, yana son a haɗa kai. Idan shugabanci da aka kawo na jerin gwano ya yadda an kawo shi bisa kuskure ba daidai ba, ya kira mu ya ba mu haƙuri, muka faɗi sharaɗanmu, kuma manyan suka zauna muka gaya musu kokenmu, suka tabbata aka a rubuce ba za a ƙare mana irin wannan ba. To wala Allah mu zauna mu wannan kwamiti namu, mu zauna mu duba mu ga da wanne irin ƙalubale za mu fuskance su. Za mu iya zama, ai mu rigima ba tamu bace. Ai mu fatan mu PDP ta ci zaɓe. In muka ce ba za mu yi sulhu ba ko kuma ba za mu so a zauna lafiya ba, ai ba mu yi jam'iyya adalci ba.
Amma honorable, wannan yana nuna cewa kamar akwai wani tsagi guda wanda kuka ware kenan, wanda kuke tunanin cewa idan har ba a yi muku wannan kiran ba akwai wani abu da zai faru kenan.
Ƙwarai kuwa, ai buƙata ce.
Kamar me da me?
Yawwa, a ita buƙata a siyasa ai ba ta karewa. Yanzu dai an yi jerin gwano na shugabanni, kuma mu muke da al'umma, kuma na tabbatar ma duk wani mutum da ya tsinci kansa a wancan layin na shugabanci ko kuma wani jagoran jam'iyya a local government, wallahi azimu in ka ce kawo mu akwatinsa ba zai kawo mu. Mu muke kawo zaɓen. Kuma da wannan muke kira ga sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa da ya duba matsalar jihar Kano, kuma ya duba abin da Kano take ciki, ya gaggawa rushe wannan jerin gwano da aka yi, a zo a yi zaɓe na gaskiya, ko kuma a zo a zauna ai abin da ya dace a jihar Kano. Mu ba fatan mu rigama, kuma mu ba mu da wani tsagi a jam'iyya, mu yan PDP ne. Kuma wannan abin da aka yi mana ma ya ɗauko asali da lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya fita daga PDP ya tafi APC takarar sanata. Ni na je na ga mai ba zan bi shi ba, dan PDP ne. Ni ina ga shine bita da kullun da ake mun har yanzu a cikin wannan tsari.
To amma honorable, tun da ka gano cewa abin nan ya zama gida-gida, me yasa ba za ka yi biyayya ga wani gidan ba nan kai ma ka samu wannan?
To aini a siyasa ina yin ta ne doron yanci, saboda ni dan siyasa ne kuma ina da sana'a.
Ni ina ga maganar ma'abbanci da tumasanci ta ta'allaka ne akan ɗan siyasar da bai da sana'a, wanda ya mai da ita ce abincinsa, ita ce cinsa, ita ce shansa. Kuma wa'annan mutane kullum burinsu a kawo kuɗin zaɓe su zuba a jihunsu, su da su da yaransu, a kawo biliyan 1 su ce sun ɗauki miliyan 400, wannan ya ɗauki miliyan 100, shine kashe mu raba. Mu kuma mu muke da jama'a. Barin ga ma ƙaramin takadiri, ni nan da ka ganna nan da na tsaya takarar PRO da yawun 'yan kasuwar jihar Kano na tsaya. Kuma wallahi azimu mun zauna mun yi mitin da 'yan kasuwa sama da mutum 800, wa'anda abin da muka kira su shine za su sa wa PDP hannun jari, ma'ana hannun jari za su zo su kashe kuɗinsu da lokacinsu saboda shi ta jihar Kano. Su ba sa burin in an ci zaɓe a musu komai, burin su kawai in an ci zaɓe a zo a kyautata jihar Kano, a kyautata kasuwanci, saboda ganin irin kama karya da wannan gwamnatin jihar Kano da kuma yanda APC take wa jama'a a kasuwanci da kuma mu'amala da tashin farashin kayayyaki da kuma rashin jin daɗin rayuwa da ake ciki. To amma yanzu abin da aka yi mana, mu za mu kira wa'annan mutane su yi haƙuri. Mu ba za mu kai su inda ba mu da dama ba. Idan mun kira su PDP ko mun tafi da su, wa'annan mutane da suke da ake kiransu jagorori, wanda muke ɗaukar su yanzu mutane wanda ba su alƙawari su cika, mutane wanda za su yi ma magana ba daidai ba, abin da yake bakin su daban, abin da yake zuciyarsu daban.
Amma kuma a kayi batu na cewa a mulkin kama karya, ba ka ganin irin ayyuka na da gwamnatin ta ɗauko na raya ƙasa, kuma ya aka kake irin wannan batu?
To ayyuka ina, wanne aka gama, wanne aka yi? Yanzu idan ka ɗauko karan kansa shi Abba da ake kira gwamnan Kano, a gwamna number 2, dan akwai number 1. To idan ka ɗauko wannan layin ka aje tun da suke A number 2 dai.
Gwamna number 1 dai.
Ai akwai number 1, A to zaɓaɓɓe a baki, a takarda ba, amma wanda yake juya komai ai Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
akwai shine zaɓaɓɓe.
Kuma wannan muna gode wa 'yan jam'iyyar NPP da suka ɗauko ta ƙungiya su ma ta Abba tsaya da kafa. Wannan ita ce mu fita jihar Kano. Ya kamata fa mu tashi tsaye mu yi wannan jagororin kwalin bore. Wa'annan mutane so suke su mai da mu bayi, sun gama su kawo 'ya'yansu da sarkansu su mulke mu.
To honorable, me kake tunani ko kuma me wanne irin shawarwari ko kuma wanne irin abubuwa kake gani a jam'iyyar ku ta PDP idan an yi su za a tafi ciki lafiya baka lafiya?
Mu ni shawarar da zan bayar shine wannan jerin gwano da aka yi, wannan jagorori da suka yi mana wannan zalunci suna nan a Kano. Su Hausawa ne, mu Hausawa ne, kuma dukkan mu addinin mu ɗaya, yaran mu ɗaya. Saboda haka a zo a zauna a yadda an saba mana, an mana ba daidai ba, kuma mu faɗi matsalolin da suke na jam'iyya, sannan a kafa kwamiti kuma mu san me makoman mu. Dan mu yanzu ba wata tafiya da za mu kuma yi wacce ba mu san makoman mu ba, za mu yi ta ba wallahi. Kwandalan mu ba za mu sa ba, kuma ba za mu bata lokacin mu ba. Amma jam'iyya muna nan a ciki, ba wanda ya kore mu. Kuma su sani ana iya kai doki bakin kogi amma ba iya tursasa shi sha ruwa. Wannan shine magana da muke so mu ga musu. Kuma PDP wallahi lazimu kowa ya dan takara daga sama har ƙasa, ina jajanta mai da ya tsinci kansa yana neman ƙuri'ar jihar Kano a hannun wa'annan mutanen, wa'annan 'yan ma'abba, wa'annan wa'anda ba san darajar ƙuri'a ba, wa'anda suke ganin sun mai da PDP kamfani.
Amma honorable, wannan ya nuna cewa wato kuna ganin ba za ku yi biyayya ba kenan.
Ai biyayya na gaya ma, ai sai an ce zo ko zo ka ji ko ga haƙƙinka sannan za ka yi biyayya. Abinda baka san ana yi ba za ka yi biyayya? To shikenan, na ce ina biyayya dawa, ni ma in ci gaba da biyayyan makahon kare ko kuma in ci gaba da kiwon makahon kare ake cewa in biyayya da bata da amfani. Idan na ci gaba da wannan biyayyar, ina tabbatar ma za a zo wannan shugabannin da aka jerin gwano za su dawo wurin mu su ce ai an yi sulhu, an yi waye, mu ɗauki kuɗin mu ci gaba da kashewa jam'iyya. Yau fa a jihar Kano ranka ta ba wata local government da PDP take da office. Gaba ɗaya jihar Kano ko wata mazaɓa ba wani wuri da zaka je ka tarar da bani PDP. Ni ku sun tabbatar idan ni ne a matsayin PRO, wallahi azimu ne musu alwashin wannan local government sama da guda 25 a cikin 44, ba zan ce duka ba, zan kama musu office. Muna nan mun shirya bana at least guda 30,000 wacce za mu raba 'yan jam'iyya ɗaura ta lungu da saƙo. Amma yanzu duk mun aje, mun tattara da wa'annan 'yan kasuwa, mun ce kowa ya dakata. Kuma muna ba da umarni kada wani matashi ko wani ɗan jihar Kano ya sha'awar shiga PDP, dan a wannan kadamin da APC da PDP da NNPP duk ɗaya ne a jihar Kano, ba wani bambanci. Duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, ɗan juma ne da ɗan jummai, tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso da Ganduje suke gwara kan matasa, suke abin da suke so.
Amma honorable, tun da batu ne ake yi na jam'iyya, me zai hana duk waɗannan abubuwa da ka ce za ku ɗauko na alheri wa jam'iyya, me zai hana a yanzu ma ku yi ƙoƙarin aiwatar da su? Duba da ba wai sai mutum yana da mukami zai taimaka wa jam'iyya ba.
Ai mu ba mu ce sai an ba mu mukami ba. Bil hasali ma shi yasa muka gaya ma mun nema. Yau da an zo an yi zaɓe an kare mu, amin yadda Allah ne bai ba mu ba. Akwai fa haƙƙi neman sa kuma halak ne. Ya kamata ɗan adam ya gane haƙuri daban a siyasa, Shi kuma haƙurin da zai kashe jaki daban. Irin wannan haƙurin da kake nufi mai haƙuri ne wanda ya kashe jaki a siyasa. Amma akwai haƙuri, an zo zaɓe an ka da kai, sai ka rungumi kaddara, duk abin da ka shirya za ka yi jam'iyya na alheri ka ɗauko ka bayar. Kuma mu mutanen nan, mu zargin da muke musu cikakke shine duk gaba ɗayansu wallahi azimu yan Tinubu ne. Kuma wannan tsagin suna cikin tsagin shugabancin wannan ministan na Abuja Wike. Dalili, yanzu in ka ɗauko, barin ma misali guda ɗaya, in ka ɗauko Malam Ibrahim Shekarau, matarsa an mata appointment a federal government, babban yarta ita ce PA ɗin ministan shari'a na ƙasa. Idan ka ɗauko Bello Hayatu Gwarzo, yaron sa ya ɗauka ya kai wa APC aka bai takarar rep Kabo da Gwarzo. Wannan fa duk magana da ake ciki kenan. Idan ka ɗauko ɗan gwani, ben mamba ne wanda APC ce ta mai wannan ben mamba. Haka in ka ɗauko Haƙili Sani Indabawa, ben mamba ne. Yanzu idan ka ɗauko, to waye rage ma da za ka ɗauko ka ce wannan ɗan jam'iyyar PDP ne? Shi sa ina ga aka ɗauko su aka turo su yi mana kisan mummuke saboda APC ta ci gaba da gasa ɗan Najeriya, ta ci gaba da gasa jihar Kano. Ba sa ƙaunar mu, ba sa son a sami 'yanci.
A ƙarshe, Honorable, da wani abu za ka ƙarƙare?
Eh, ni karkarwar da zan shine su dawo a gyara. Kiran mu kenan. In kuma an ƙiji, ba za a ki gani ba. Mu ba za mu abin da ba shi da amfani, kuma ba za mu abin da 'yan Kano ba sa ciki ba za yi amfani su ba. Ba ma cikin wannan layin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.